Tun lokacin da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ta ɗare kan karagar mulki, Gwamna Bello Muhammad ya ba da kwangilar ginin tarin hanyoyi a cikin garin Gusau da kuma wasu yankunan ƙananan hukumin jihar nan da manufar ƙosar da buƙatun al'umma ta wannan haujin. A wani ɓangare na tabbatar da ganin ana aiwatar da aiki mai inganci da za a daɗe ana cin gajiyarsa, gwamnan ya aminta da gayyato wani kamfani da zai riƙa amfani da wata fasaha ta zamani wajen gina tituna masu matuƙar inganci a wannan jiha. Kwamishinan ayyuka da sufuri na jiha, Alhaji Ibrahim Isa Mayana, wanda ya ƙaddamar da gwajin soma amfani da wannan fasaha a aikin ginin hanyar Cediya 3 zuwa GRA Gusau, ya ce wani ɓangare ne na ƙudurin Gwamna Bello Muhammad na tabbatar da nagarta a duk wani aiki da za ta kashe dukiyar al'umma wajen aiwatar da shi.
Yanzu ga ayyuka nan bila adadin ana yi da wannan hanya ita ce ta 14 wadda His Excellency 13 an kare su, kuma suna cikin hanyoyin da za a yi commissioning. Kuma ma wannan hanya ta ce uku zuwa gidan Mayana zuwa Ankara, insha Allah ita ma muna kyauta zaton nan da sati 3 ita ma a kare ta. Sannan kuma ga hanyar Edantsi.
Daraktan kula da gina hanyoyi na ma'aikatar ayyuka da sufuri ta jiha, Amiru Anka, ya ce gwajin wannan fasaha wani ɓangare ne na faɗi tashin da gwamnati mai ci yanzu ke yi na ƙarfafa ƙwarewar injiniyoyinta su laƙanci sabbin dabaru na zamani da za su taimaka ga ingancin ayyukan da gwamnati ke aiwatarwa a wannan jiha.
To, a ƙarƙashin shugabanci mai girma Kwamishina Alhaji Ibrahim Isa Mayana, tun lokacin da ya karɓi shugabancin ma'aikata ayyuka, ya ba da muhimmanci ga ba ma'aikata training. Abin da an kawara na farko, an je an siyo mana kayakin laboratory equipment, wanda shi ya ba mu dama duk inda muke aiki muna zuwa mu tabbatar ingancin abin da ake yi.
Ana dai sa ran faɗaɗa wannan fasaha zuwa sauran ayyukan godabbu a wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.